Na ɗaya da muka kama shine wanda ya kai mu ga wanda zargi ya fi ƙarfi a kansa, wato mai suna Umar ake ta zarginsa, wanda shine farcin matar da take faɗa, "Umar, kar ka kashe mu, hadda kai za a yi mana." To wannan Umar yanzu muna wa tabbatarwa da duniya da kuma al'umma maƙotanmu an kama shi, yana hannu, yana hannu yanzu. Kuma daɗin daɗawa, wayar matar da ake ta nema, ita marigayiya, an same ta a hannunsa shi wannan Umar. Kuma dalilin yadda muka kama, bayan magariba jiya zuwa isha an tafi makabarta. Shi wannan wanda muke zargi na farko da aka kama, shi muka gani, wanda ni na gan shi da idona ya shiga cikin gidan. To da akwai ɗan uwana Mujahid, sai nake ce masa, "Wane ne wannan da ya shiga wannan gida?" Sai Mujahid ya ce mu bi shi shiga ciki. Sai muka same shi ya shiga ɗakin. Daman ɗakin an kulle shi da kwaɗo, ba mu san waye ya kulle ba. Ashe shi ya siyo kwaɗina ya kulle. A tunaninmu dan sai mutane sun kawo ya zo i goge abin da ake zato wanda zai nuna evidence, hujja da za a kama su, wanda zai nuna hujja da za a kama su. To sai Allah ya sa mu da yake Allah baya bacci, bisa wannan abubuwa da suka faru sai aka kama shi. Sai muka gan shi, mun je muka din shi a cikin ɗakin fa wanda aka kashe matar. Ya shiga, ya buɗe ɗakin, ya shiga ciki shi kaɗai yana waya. Sai na ce a'a, wannan ba mu yarda da shi ba. Wanda daman ita ce wannan damar da nake ta so a daɗa mutane su daɗa fahimta, sai fa mun zama security kanmu, mu dinga koyar ya za mu ga abin zargi ko wani abu mai laifi da za a kama shi, wanda za a ba jami'an tsaro su daɗa yin bincike. Ganin wannan ban ƙasa a gwiwa ba, na kirawo DPO Kumbotso, saboda suna nan suna ta gudanar da ayyukansu. Na ce wannan mutumin ba mu yarda da shi ba. Yana tambayar sa ya kawo masa shi, wai kawai kulle ɗaki zai yi, kar a shiga. DPO ya ce Dan uwanta ne, ƙaninta ne ma, kuma shi ne wanda ta fara kira a waya bai zo ba.
Uwanta ne ko kuma ya?
Sanda take cikin masifar shi ta fara ɗaukan waya ta kirawo. Bayan ta kirawo shi a waya bai zo ba, shine sai ta kirawo yayarta, bata samu ba. Sai ta kirawo makociyarta, ta ce ta kirawo yayarta bata samu ba, ta je ta gaya mata ga halin da ake ciki. Yayarta ta shine ta kira wannan da muke zargi na farko, ta sa aka kirawo shi aka gaya masa, wanda already shi ya riga ta sanin ma abin. Sannan sai ita honan. To tahowa wannan kuma wanda da izo bai nemi kowa ba, sai ice gaban kansa zai yi, har wa'ancan suka samu dama suka gudu. Mu duk wannan yana mu a kanmu muna zargin cewa wannan yana haɗin baki da su kenan. Inda in ba haka ba, tun farko ya kamata ya ɗau legal action, ko da ya zo ya kamata ya nemi gudunmuwar 'yan unguwa, ba ya tunkari gida da kansa ba. Shi ƙaninta ne, sannan shi kuma Umar ɗin da ake magana ɗan yayarta ne. To kuma a maganar da muka ji, tun da ba mu zauna da 'yan uwan ba sun gaya mana, ba za mu iya cewa mun tabbatar ba, amma shine zargi mafi ƙarfi. Issue ne akan gado, gadansu da suka yi tarayya. Kuma mu hujjarmu da ya sa muka daɗa faɗa, mun dubi 'yar uwarta da aka kashe da take Tudun Yola, wanda aka yi kisan nan kwanakin baya. Irin wannan aka yi mata, an kashe ta ita ma da 'ya'yanta guda uku, har da kishiyarta ma abokiyar zamanta, wanda musiba ta same ta. To ita ma wannan gashi da same aka zo an kashe ta, an kashe 'ya'yanta duka, an goge family, an goge tarihinta. Ita ma waccan kamar da aka goge tarihinta. To shine dai abin da ake zargi, amma.